Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ban san dalilin haka ba, ba za a jure haka ba. Gyara tsarin ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, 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 ƙuruciya. Ƙuruci dangin hauka, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ban san dalilin haka ba, ba za a jure. Ƙuruci dangin hauka, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruci dangin hauka ne, ƙuruci dangin hauka. Ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka. Ban san dalilin haka ba, ba za a jure haka ba. Gyara Ƙuruci dangin hauka,
Wato liman, nasihar da kai a masallacin nan wato ta ratsa ni sosai. Saboda faɗakar wannan ta shige ni sosai sosai.
Ai Malam Adamu, mutanen nan ne gaba ɗaya mun shagala. Idan ba ana yi ana ɗan tunatarwa ba, za ka ga gaba ɗaya kuma mun saki hanyar Allah.
Gaskiya ne.
Saboda rayuwar ta riga ta zama abun da ta zama, mutane da yawa yanzu mun shagala.
Na sarki.
Dole sai ana yi ana tunatarwa, in ba haka ba kuma sai ga mun shiga cikin wani hali.
Gaskiya ne.
Yau kuwa Malam Adamu, na ma tuna.
Na'am, gaskiya ne.
Malam Adamu, abubuwan da yaranka suke a cikin karkarar nan tamu abin ya yi yawa.
Na'am.
Mutane da dama suna jin nauyinka ne yasa ba sa iya ma yaranka komai, amma abubuwan da suke ya yi yawa.
To, liman, iya ƙoƙari na ina yi akan yaran. Ka san yara sai a amma duk abin da ka san zan yi akan yaran nan ina yi. Amma na rasa ya zan da su.
Amma Malam Adamu, me zai hana ka kai namijin makarantar almajiri, makarantar allo, ka kai shi almajiranta?
ƙuruci dangin
Liman, wannan shawara ce kuma na ɗauka, zan ga yadda zan yi a kai. Daga ƙila an miƙa shi makarantar allon a iya samun sauƙi akan matsala.
Saboda gaskiya makarantar allon da za ka kai shi za ta taimaka mai gurin nutsuwa, saboda idan ya je ya karatun, kai kanka za ka amfana da karatun da ya yi.
Gaskiya. Haka ne. Gaskiya ne.
Wallahi bai cin shari'a musulunci sai na faɗa gidan da sai da duk abin da zai faru ma ya faru.
ƙuruciya, ƙuruciya, ƙuruci dangin hauka.
Malam Liman, Alhaji Adamu, na ji daɗi. Yau da na keta shari'a na shiga gidan nan na yi ɓarna, kuma da na ci miki tun a baya da an ji mummunan zance.
Kai Sale, kai Sale, tsaya ka mana magana cikin fahimta, me yake faruwa?
Ba zan yadda ba. Allah gafarta malam. Noma kowa ya san yadda ake noman nan. Yau kimanin wata 3 kenan. Na je na yi noman nan, noman nan amfani ya yi, muna shirin mu kwashe. Yaron nan ya je mun biji biji da ita, ya je ya yi mun gayya sai kwashe mu amfanin gona suke yi. Wallahi da na ci mishi a hanya da an yi ɓatacciya.
Ka yi haƙuri Sale. Ka yi haƙuri Sale, yanzu akan maganar da muke tattaunawa ni da shi kenan akan matsalar yaran nan.
A'a, ai ba magana haƙuri ba ne. Ya mun biji biji da gona ba wani abin da zai muru.
Kana nufin gaba ɗaya shukokin ya tsitsinke?
Ya tsinke komai, yaro ya zama kamar akuya.
Kai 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 kai, yara sai ka ce awaki?
To me maraba? Me maraba? Ai gara aka awakai ma da wannan yaron.
Sale, don Allah ka yi haƙuri.
A haka nan dama abun nan kuka fa auki da an yi magana ku ce haƙuri, yaro ya addabi kowa da an magana a ce haƙuri, ni ba zan hakura ba fa.
Don Allah, ka yi haƙuri.
Ni fa sai an bi min haƙƙi na, ba zan hakura ba. Ni na san wahalan da na sha, ba zan hakura ba.
To ni dai haƙuri nake ba da Sale. Ka yi haƙuri, zan zo gida in same ka. Abin da ya kama sai in ga abin da za mu yi akan ɓarnar da aka yi.
Liman, za ka zama shaida?
Ka yi haƙuri, za a biya ka in Allah da ka.
A ta ja to ka gani ko? Ka ga ma gwalo ce min ko ku rabu da ni kawai mishi aika aika.
Ka san mahaifin shi babban mutum ne a garin nan. To ka yi haƙuri, baya magana biyu, tun da ya ce zai zo ya duba ka, ka yi haƙuri zai zo ya duba ka.
Ka to ka zama shaida.
Na zama shaida in Allah ya yarda.
In ba a zo ba zan biyo sawu.
Ka yi haƙuri, ba ma za ka biyo sawu ba, ba ma za ka biyo sawu ba.
To shikenan.
Malam Adamu.
Liman.
Ka ga dai magana da muke akai. Gashi kuma abin da ya sake faruwa kenan.
To ya zan yi? Ba komai, zan shiga gidan, zan ɗau mataki.
Da dai na kowa ne, amma dan Allah a dinga kwaɓa musu.
Ana iya ƙoƙari.
Ubangiji Allah ya shirya mana.
Amin, bari in shiga gidan.
Mana. Malam Liman, Allah ya shirya mana.
Ruci dangin hauka. Ruci dangin hauka ne. Ruci dangin hauka.
Kai dai ka sani kai ba yaro ƙarami ba ne.
Ruci dangin hauka.
Yau idan mahaifinka ya faɗi ya mutu, kai ne mai ɗauka nauyin mu a cikin gidan nan. Amma kullum yau ba ku nan ba ku nan, yau kullum ba ku nan, an dinga kawo mana ƙara kenan cikin gidan nan, ko? Ko kun kusa kullum mu dinga tasa ku gaba muna muku kuka ne?
A'a umma.
To ka riƙa kama kanka, ina ga
Ruci dangin hauka.
Haka yake kama kan? Ba za ka rabu da shashanci ba. Ana gaya maka ka kama kanka, ba za ka rabu da shashanci ba.
To dai umma, ai tunda dai haka ne ma abin.
To yaya kuma yaya? A'a, zo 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 zo. Menene haka? Yaya menene ya faru? Kaga irin ta ko? Ita kuma ta zo da irin nata kalan. Menene? Menene?
Lafiya.
Me ke faruwa? Ikon Allah. Menene? Me ke faruwa?
Uban waye ne? Wa da keki?
Menene? Ki magana mana. Ta je ta ɗauko wata maganan kenan daban kuma.
Akwai bala'i kenan a ƙasar nan yau. Tashi mu je ke. Lafiya. Uban waye ya taɓa ki? Ki tashi mu je, ana magana kin zauna kin.
Ina za ta je? Ɗan neman bala'i.
Duk wanda ya dake ta Allah sai na kona gidansu yau.
To shikenan. Ku tafi. Idan ka je in baka kisa ba ko a kashe ka. Sai ki tashi ki tafi ki je ki nuna mishi wanda ya je ya taɓo ki. Ki tashi ki miƙe ki tafi.
Ba me nawa ba ne ya samu na tauna ya ce na.
Kika ci nama kika tauna harshen ki? Tashi mu je. Ki tashi mu je da Allah. Yau sai ya ci ubansa Allah, tashi mu je ba me nama.
In bai ci uban shi ba kai ka ci ubanka. Allah ya ba da sa'a sai kun dawo. Yara da marasu ji kullun ɗaukan magana.
Ruci dangin hauka ne, ruci dangin hauka. Ruciya.
Lafiya da makamai haka?
Wallahi yau sai mun kar yaran nan.
Wannan yara ne kake magana?
Dan litar lantana mana.
To ni a iya sani na ma yaran nan ba su da lafiya.
Ai ka bari kawai ustas suna haɗuwa da mu za su yi lafiya.
Yaran nan wai mu shiga yammaci mu je mu yo nama kawai mun zo mun gasa yaran nan su ciki da shi. Kai wallahi yau sai mun kar yaran nan.
Ku yi haƙuri. Zan yi wa mahaifinsu magana, zan ga mahaifinsu sai in mai magana.
Za kai mugu ya ne wai zai wa ma mu cikin Allah mu da muka san gidansu mu.
Kuruci dangin hauka, dangin hauka.
Sannu malam.
Sannu baba.
Sannu, tashi kaɗan daure ka sha ruwan nan. Dukan baki yaran banza yaran wofi. Ba kuka je ku ja mishi wannan fitinan ba gashi
ba ruwan mu wallahi aka muka zo muka same shi a kwance ko?
Kai yaro, wa'annan wanda suka biyo mu da karnukan nan ne suka jibjibawa.
Allah sarki. Ya haƙuri babanmu, sannu babanmu, zan je in rama maka kaji babanmu.
Da ka rufe min baki a gurin mara kunya. In neman fitina yara sakararru da kuma marasu kunya ga kunan.
Umma yanzu ina abinci.
Ban yi ba na ce, ban dafa ba.
Kam. Shirya akwai bala'i a gidan nan.
To tashi ki abin da zaki yi. Za ku tashi, ku tashi ku bani guri yaran nan marasu kunya.
Buɗe gidan babanmu? Na za mu buɗe gidan babanmu.
Haka ba, ba za a jure haka ba. Gyara tsarin ƙuruciya.
Yaya malam? Na'am malam. Malam, don Allah ka daina wannan magana. Wannan maganan ba naka ba ne malam. Ai ciwo ba mutuwa ba ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yaya, me ya samu baban nan?
Malam! Malam! La ilaha illallah.
Babanmu?
Ba da hula
Babanmu?
jikin yayi zafi haka.
Ga nan dai. Bacci yake ne?
Kira ka malam.
Mala Adamu.
Bacci yake ne baban Musa?
Malam, don Allah ka tashi malam, duk ka mutu ka bar ni malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai bacci yake ne baban Musa?
Yaya, yaya malam. Malam, don Allah ka tashi.
Mala Adamu ba lokaci yayi, sai dai ayi haƙuri.
La ilaha illallah, ya zan yi da 'ya'yan nan?
Sai dai ayi haƙuri.
Ya.
Malam, ka taɓa ka bani da fitina a duniya, ya zan yi da 'ya'yan nan malam?
Wai ya wallahi tallahi ba isa ba.
Talatu ya haƙuri Talatu. Samu wuri, samu natsuwa, samu natsuwa, samu wuri ki zauna Talatu.
An isa shege miki.
Zauna, zauna kanki yanke jiki ki faɗi, zauna.
Wallahi tallahi ba isa ba. Ye?
Ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Ba ya isa? Ya mutu muna ƴan yara?
Kai, ba mu san shirman banza da Allah. Je ma zaka ga maliman in ko muna son ganin shi.
To wa ya isa wai?
Ka tashi ka je ka yaron nan fa ba zai hankali ba. Ka je ka ga maliman ana son ganin shi.
Malam, malam, ka tona ma asiri a garin nan malam, ya zan yi da yaran nan?
Talatu.
Ƙuruciya, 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 ƙuruciya.
Wara wara. Kan dalilin goron goro ba kan. Na ga wannan wasa.
Hauka.
Wara wara.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Baba Musa?
Wato kun fada cikin shauƙi na wasa kawai.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina maman taku take?
Tana ciki yayi.
Malam Musa, kuma yau kai ne a gidanmu.
Ni ne.
Amma yaran nan ba ku da da'a. Ku tashi da Allah, kuna daga zaune kuna gaishe shi, shi yana daga tsaye. Ba za ku.
Kyale su ma, ƙyale su ke lantana koma daga can wajen.
Kai, amma yaran kyauta min ba.
Bari in zauna kusa da wannan.
Gaskiya.
Je ki daga can ke. Kaga inda yarinya ta yi wayo. Wallahi ta yi wayo.
Wallahi, yayin rashin hankali ba.
A'a. Bismillah.
San da zuwa.
Sannu.
Ranar. Ina wuni malam?
DJ lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau ya haƙuri.
Na gajiya. Ya gida? An ba su lafiya. Yau kai ne da rana tsaka haka.
Wallahi ni ne. Ina zaune gida na ga bai kamata in zauna shiru abu na ta tafiya ba.
To sannu sannu. To,
Ya ƙarin haƙurinmu kuma.
alhamdulillah.
To Talatu, sai dai ki ta haƙuri, kin ga Allah ya sa an ba muki yaran nan marayu. Ki ci gaba da kwaɓa musu. Dan ta'annatin da suke tafkawa a cikin garin nan ba ƙaramin tasgaro yake jawa a cikin garin nan ba. Sai kin ta kwaɓa musu.
Malam, jiya da daddare ma ne nazari akan in je gidanka in sallama da kai. Abubuwan da yaran nan suke yayi yawa. Mutanen gari sai cece ku ce ba su bar almajirai ba, ba su bar 'ya'ya masu talla ba, haka kuma ba su bar ma mutane masu shaguna ba.
Ka ji ko? Musamman ma kai wannan gaka kai gaka gundumin ƙato guda. Ya kamata a ce ka natsu ka yi karatun ta natsu. Kai ya isa a ce ka riƙe gidan nan.
Gidan na ga ƙato ne, ina zai riƙu wannan? Ai ko
Kai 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 da Allah ka kai mun sakarcin banza. Tinki ya ce da zaka bi ta da gudu ka kamo ta? Yanzu idan da ka mai da hankali ka natsu ka san abin da kake yi, yanzu ba lantana bace can. Girma take yi yanzu nan gaba kaɗan aurenta za a yi.
To kaga irin shashancin da nake gaya maka kenan, gashi ya nuna maka kenan a gaban ka.
To ka wallahi ka mai da hankalinka ka san abin da kake ciki. Yanzu in aka tashi za a aurar da yarinyar nan, duk da mahaifiyarku take da shekaru, ai ba kaman kai ba tun da kai namiji ne. To wallahi wallahi kai ma kanka faɗa. Abin da kuke yi ya kamata a ce kun daina.
Ka gani ko? Ana mishi faɗa amma yana zunguran kanshi.
To ka dai ji abin da na gaya maka. Ka shiga taitayinka ka dawo cikin hankalinka ka san abin da ya kamata a yi. To Talatu, a dai ta haƙuri.
Ƙuruciya.
Kai ka bi a hankali, bari in gaya maka.
Magana ka riƙe gidan nan, kai ya kamata a ce ka riƙe gidan nan. In banda ma yanayin ma damuna, Allah na tuba da abun nan, ni sai in zo in maye gurbin gyatumunku, in riƙe gidan gaba ɗayan haɗi.
A'a, malam, ai haka ba.
To ba komai. Allah Talatu. To abin ne ga yanda ya kasance, kai makanka faɗa da Allah. Wannan wa kake da suna, ka dubi kanwarka, duk shashancin da kake shi take kwasa. Ni zan zo in koma, Talatu. Yawwa, a ci gaba da yi, ba gas ba fa, a'a, ba komai wallahi, ba komai. Zan bi ta dandali, to za su ji.
Ƙuruciya, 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 ƙuruci dangin hauka.
Baba Musa, zan samu biyan ne na?
Kace?
Baba Musa, zan samu biyan ne na?
Za ka samu, amma ka zo ka ɗaukan min taki ko baro biyu ko uku, in Allah da zan baka wani abu a hannuna.
Gonan nan na bayan gari.
Eh.
A je a samu.
Sai ka bullo.
Ƙuruciya, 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 ƙuruci dan.
Ban san da me.
Kyakkyawa ce ki, kuma kyawunki ido shi ya ban labari. Tattausar muryarki ke sanar min da zahiri.
Dan Allah ka kashe ni.
Wannan fatsan da kike gani, shi zan yi amfani da shi domin kawo ƙarshen shari'a na wannan yaron da ya ma wannan yarinyar fyaɗe.
Ke na riƙe tal guda ɗaya ba na daɗi, tawa farasal kyan kallo san ba haɗi, ta zarce gwal in kalle ta in yo daɗi, ta cika taifal haƙorin ta farasal. Ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
A cikin kowace soyayya akwai sakayya.
An yi walƙiya, haske ya bayyana, lullubinki ya buɗe, ya buɗe duk wani abin da kike aikatawa mummuna a bayan idona.